Allah ya dawo wannan ya su dawo baya da Allah ne.
Ga suna.
Suka zauna zai fi kyau.
Bari Allah na.
Allah ku zazzauna jama'a.
Mun tare 'yan midiyan gaban nan.
Bar wannan kawai.
Bada, bada.
Na zo da fara magana. Wancan waye gwamna shi ne ba kowa eh shi ne shi ya kamata ya fara magana.
A'a, ba ko dai zai fara yin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, ably represented by his deputy, Your Excellency, the Speaker of the House of Representatives, and other members of the National Assembly, the Chief of Staff, Government House Bauchi, and other members of the Bauchi State Executive Council, other invited guests, Assalamu alaikum. Your Excellency, a wannan rana ta Talata a yau, manyan baƙi muka samu daga majalisa ta ƙasa, wanda ƙarƙashin jagoranci shi speaker da kansa, Alhaji Tajuddin Abbas, suka zo wannan gida mai albarka domin gabatar da ta'aziyya na rasuwan babban malaminmu wanda Allah ya mishi kwanakin nan. Kuma a cikin tawagansu akwai manya-manyan membobi da suka zo, wanda suka hada da membobinmu na Bauchi da kuma na wasu jihohi da dama da muke ganin su a nan, domin sun zo gabatar da ta'aziyyansu ga iyalai da kuma gwamnatin jihar Bauchi. Mr. Speaker sir, a nan akwai shi jagora na wannan gida a yanzu, Khalifa Sheikh Ibrahim Dahir Usman Bauchi, wanda shine a yanzu suke tare da mataimakin gwamnan jihar Bauchi domin su marabce ku domin ku gabatar da wannan ta'aziyya naku. Mr. Speaker, without taking much of your time, I will invite His Excellency the Deputy Governor of Bauchi State, who is standing in on behalf of His Excellency the Governor, to welcome you to Bauchi State and in particular to welcome you to this palace. Thank you, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kakakin majalisan tarayya, majalisa ta ƙasa baki ɗaya, Right Honorable Alhaji Tajuddin Abbas, Chief Whip ko mai tsawatarwa na majalisa, wadda ɗan uwana ne, former chairman na Police Affairs a majalisa, Former House Leader, Right Honorable Doguwa, the Chairman House da manya, domin mu marabci mai girma shugaban majalisan tarayya da ya kasance tare da mu a wannan ini domin isar da ta'aziyansa da na iyalansa da na majalisan tarayya na ƙasa baki ɗaya da kuma jama'ar Najeriya gaba ɗaya wadda wannan majalisa take da kowane wakili a cikinta. Lalle kowane ɗaya daga cikinku ya san Honorable Tajuddin kuma ko yana jin labarinsa. Ba tare da tsawaitawa ba, ina yin amfani da wannan dama ina marabtanka, ina marabtan dukkan mutanen da suke tare da kai, by extension ina marabtan dukkan mutanen majalisar tarayya da kuke wakiltansu a wannan lokaci. Mr. Speaker, zan mika maka abun magana domin ka gabatar da abin da yake tafe da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Your Excellency, with your permission, an buƙaci da a ɗan yi karatu ne ko da na ɗan minti 2 kafin shi baƙonmu ya gabatar da jawabinsa. Amma kafin nan, Your Excellency, akwai babban tawaga da shi Speaker ya zo da su, wanda suka haɗa da manya-manya ne daga cikin shugabannin majalisar wakilai ta ƙasa. Na farko muna da Honorable Kumo, wanda shine Chief Whip a National Assembly. Akwai Honorable Ali Madaki, shine Minority Whip. Muna da kuma Honorable Abubakar Bichi, wanda shi ma yana ga cikin waɗanda suka biyo Speaker domin zuwa wannan ta'aziyya. Muna kuma tare da former Majority Leader National Assembly, wato Honorable Ado Doguwa. Sai kuma 'yan majalisunmu da suke, akwai Honorable Inoji Inaji, shi ma na daga cikin, you are welcome, sir, thank you. Sai muna da Baffa Aliyu Misau, wanda yana da ɗaya ne daga cikin mambobinmu na nan Bauchi, da kuma Honorable Aliyu Garu. Su ne cikin kaɗan daga cikin waɗanda muka samu ganin su a nan wajen a cikin waɗanda suka gayyato zuwa wannan ta'aziyya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci Majabakin Shehi domin ya gabatar mana da ɗan addu'o'i guda biyu ko ayoyi guda kaɗan daga cikin abin da za mu samu a yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والخير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين أذهب عنا الحزن الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Your Excellency, our visitor, the Speaker of the House of Representatives, It is my honor and privilege to invite you to deliver your condolence message on behalf of yourself, the leadership of the House of Representatives, and the entire members of the House of Representatives. You are welcome, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi kuma ɗan uwa a majalisance, Right Honorable Awal, abokan tafiyarmu Jatau, abokan tafiyarmu wanda kamar yadda aka shimfiɗa a baya suka hada da Chief Whip, Deputy Minority Leader, Chairman na kwamiti na Appropriation, da Chairman na kwamiti na Ports and Harbour, da Chairman na Petroleum Downstream, Upstream, wato Honorable Ado Doguwa, da sauran abokan tafiya, manyan malamanmu da suke wannan waje, malamanmu, 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hakika, kamar yadda ɗan uwa ya faɗi a baya, wannan tawaga tawaga ce daga Majalisar Wakilai na ƙasa, wanda yau mu ya daidai da abin da ya faɗi, mu 360 mun zo mu wakilce su duka a bisa wannan babban rashi da ƙasa ta yi. Ba rashi ne na mutanen jihar Bauchi ba, ba na Najeriya ba, kima da ɗaukaka irin na Malam Ɗahiru ya zama international, ba wai Afirka ko Najeriya ba. Duk wani malami mai suna, mai ansa sunan malanta, ya san ɗaukaka da irin rayuwa da babanmu, kakanmu Malam Ɗahiru ya yi sama da shekara 60-70 yana aiki na ibada na Allah a wannan ƙasa, wanda kuma abin da yake koyar da ɗalibai da ya koyar da su sun wuce a ce wai ƙasar Najeriya kaɗai. Duk Afirka ba inda za ka shiga baka samu wani wanda yake ɗalibi na Shehi Malam Ɗahiru Bauchi ba. Saboda haka wannan asara tamu ce duka. Muna kuma amfani da wannan dama mu miƙa gaisuwarmu ta musamman ga gwamnatin jihar Bauchi da masarauta, wato Sarkin Bauchi, Mai Martaba Sarkin Bauchi, da ilahirin iyali na malam da kuma mutanen Bauchi gabaki ɗaya da mutanen Najeriya gabaki ɗaya da Afirka da duniya akan wannan babban rashi da Allah Ubangiji ya yi mana. Amma mun san duk abin da Allah ya yi, ya yi ne a bisa kan abin da yake ganin shi ne mafi alheri ga bayinsa. Muna ma malam fatan yadda ya rayuwa mai albarka, ya bar baya mai albarka, Allah Ubangiji ya sa aljanna ita ce makwancinsa. Allah Ubangiji ya yafe ma malam kurakuran da ya a duniya, ya kuma fawwala masa abubuwan alheri da ya yi. Allah Ubangiji ya sa aljanna ko lahira ta kasance ta fi mashi zaman shi na duniya. Allah ya ji kansa, mu kuma da ya bari baya, tun daga 'ya'ya da jikoki da magoya baya da ɗalibai, Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin rashinsa. Hakika majalisa ta yi juyayi, ta yi baƙin ciki da rasuwar malam. Amma kamar yadda na ce a baya, Allah ba yin wani don wani. Duk wanda ya tafi to lokacinsa ne dama ya yi. Sai dai mu cika mu bi shi da addu'a na Allah ya sa gaban shi ya fi bayan shi. Allah ya sa aljannansa ko lahiransa tafi duniyansa albarka. A wannan gaba, da izini na mataimakin gwamna, muna so mu ba ɗan uwanmu cikinmu wanda muka zo nan dama don yi ma malam addu'a na musamman. Mun san mun zo gidan malanta, sai mun nemi izini, don ba abin da za mu faɗi wanda wani a nan bai san fiye da haka ba. Muna neman izini, za mu zaɓi Malam Ado Doguwa, wanda ba malamin siyasa ne kaɗai ba, Ya je Zaria ya kwaso ilimi na addini daidai gwargwado, ya mana ya ma malam addu'a. Bayan haka kuma muna so mu sanar da ku cewa majalisa ta ɗan kawo sako na sadaka wanda za a ba mai girma mataimakin gwamna don ya isar ga iyalin malam. Muna godiya da wannan karimci da aka yi mana. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya ji kan malam, ya sa aljanna ta zama makwancinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wai nan kun tare. Zauna mana.
Sannun ku dai, alhamdulillah, malam, lafiya, ina kake?
Wayannan da Allah malam, wayannan su zauna da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, mu gabatar da salatin Annabi 10 tawassuli ga uba, malaminmu, jagoranmu, uban ƙasa, uban al'ummar musulmi a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya yarda da shi. Mu haɗu mu yi salatin Annabi 10 tawassuli gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Karanta Fatiha kafa ɗaya ɗaya da Alam Nashraha. Allah ya sa ta zama mashimfiɗi a kaburinsa. Abin da ya bari, Allah ya musu albarka. Allah ya haɗa kawunansu. Ubangiji Allah ya sa aljanna ita ce makoma ga Shehi Dahiru Usman Bauchi. Mu ƙara Fatiha kafa ɗaya ɗaya ga kawunanmu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. ربنا آتنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمين. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. هو الله الخالق البارئ المصور له أسماء الحسنى. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, Allah ya ba da lada. Your Excellency, Mr. Speaker, sir, Your Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, Mr. Speaker, sir, while you are making your speech, we received one of the leaders of Bauchi State, the immediate past governor of Bauchi State, His Excellency Muhammad Abdullahi Abubakar, wanda ya zo tare da SAN. With due apology, Your Excellency, sir, Senior Advocate of Nigeria. Your Excellency, Mr. Speaker, sir, with your permission, ganin cewa na gefen ka shi ma shugaba ne a jihar Bauchi, da mu so ya yi amfani da dama saboda zuwanka ya gabatar da jawabin ta'aziyarsa ma wannan gida. Ko ba komai da a ce ya zo daidai rana ɗaya da speaker na ƙasa gaba ɗaya. Muna godiya, Mr. Speaker, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya, mai girma mukaddashin gwamnan jihar Bauchi, masu girma 'yan majalisa da ke tawagar kakakin majalisa, mai girma Alhaji shi ma Sheikh yanzu Ibrahim Dahiru Usman Bauchi, sauran 'ya'ya da jikokin Sheikh, dimbin jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Makasudin zuwa na nan yau, na zo ne saboda in gabatar da ta'aziyata sakamakon wannan gagarumin rashi da aka yi mana, ba mu a jihar Bauchi ba, ba 'yan Najeriya ba, 'yan Afirka ga baki ɗaya, na wannan gagarumin malami namu wanda Allah ya ɗau ransa. Sheikh, kowa ya sani, Allah ya azurta shi da tsawon shekaru, amma ko ba tsawon shekaru kawai ba, tsawon shekaru masu amfani, shekarun da ya amfani da su wajen haddar Kur'ani mai girma, to kuma wajen karantar da Kur'ani mai girma, wajen wa'azi wa al'ummar musulmi ga baki ɗaya a Najeriya da Afirka ga baki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sa na taso musamman daga Abuja in zo in gabatar da wannan ta'aziyya. To, mun riga mun sani cewa alkawari ne, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. To kuma gargaɗi da aka yi mana shine in haka ya faru, abin da ya rage mana kawai shine mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wanda ya bayar ne ya karɓa abinsa. A dalilin haka ne abin da ya rage gare mu, daga gare mu zuwa ga Sheikh, shine duk inda muka samu kanmu, ba wai sai a masallaci ba ko a wani keɓaɓɓen wuri, duk inda muka samu kanmu mun tuna da Sheikh, mu aika masa da addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Abin da ya bari baya kuma Allah ya ɗayyaba su, ya ci gaba da ɗaukaka su cikin addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mr. Speaker, Your Excellency, ganin cewa ko addu'a din da former leader ya gabatar ma wannan family ya isar da duka saƙon da ake buƙata, kuma ganin cewa bakin mu da su koma Abuja, amma shi Khalifa Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ya roƙa a bashi ko minti 1 ya gabatar da jawabinsa na godiya. Ya ce bayan da na a ce wannan manyan baki sun zo, ko abu ɗaya bai ce ba, kuma ya yi assigning ɗin ɗaya daga cikin ɗan uwansa, Dr. Sheikh Surumbai, former executive chairman na SUBEB a Bauchi, domin ya gabatar da jawabi a cikin minti 1 a madadin familin wannan gida gaba ɗaya. Mr. Surumbai, kana da minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma kakakin majalisa na tarayya da gaba ɗaya tawagarsa kamar yadda aka shimfiɗa, mai girma mataimakin gwamna, mai girma gwamnanmu wanda ya wuce, da khalifanmu Sheikh Ibrahim, sauran jama'a gabaki ɗaya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna isar da godiyanmu ga mai girma sifika da tawagar da ta rako shi, da shi mai girma gwamna da ya gabata, kan wannan ta'aziyya da suka zo suka yi mana. Ba shakka wannan ta'aziyya, kamar yadda duka jawabansu suka faɗa daban-daban, kuma ba tare da suna nan ba, shi gwamna bai ji jawabin da aka yi ba, amma sai zai maimaita jawabi irin na shi mai girma sifika. Wannan yana nuna gaskiya da hakikanin waye ne shehi. Muna godiya akan wannan, Allah ya saka mu da alheri. Kuma abin da ya kamata a ji a muku ta'aziyya ne, amma da yake nan ne mahaɗa, shi yasa aka ce kowa ya zo nan ya yi ta'aziyya, amma kowa ya cancanci a ji masa ta'aziyyan shehi, saboda shehi ba na 'ya'yansa ba ne ko na iyalansa ko na almajiransa ba, kamar yadda kuka faɗa, na kowa da kowa ne. Saboda haka rashi na kowa da kowa ne. Allah ya saka muku da alheri. Kuma a yi musamman da godiya wajen mai girma shugaban ƙasa da ya turo vice president ya zo aka yi sallah da shi, tare da turmutsu da aka yi ta yi a wajen, kamar waɗansu za su rasa rayukansu, amma duk da haka sai da aka matsa har waɗansu suna cewa a haƙura, a haƙura da wannan sallan. Mai girma gwamna Ƙaura ya ce ba zai yi ba, abin da ya kawo shi kenan, dole sai ya sauko. Cewa waɗansu suna cewa a ba zai yi sauko ba, aka ce dole sai ya sauko. Gwamna ya fito da kanshi yana tura mutane, yana buɗe hanya, ya sauko da shi, ya sauko da Sharif Saleh, ya kawo shi ya je sallah. Sai kuma muna godiya kan wannan. Kuma ciyaman party ma ya zo shekaran jiya, muna musu godiya, duk a yi musu wanda godiya mu gare su. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya mana mai akan wannan babban rashi da muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, yanzu muna godiya da wannan ziyara da aka kawo, kuma muna fata bakin mu za su koma gida lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Muna godiya.